Wa ara wujuba, mala ce ina ganin wajabcin as-sam'i, saurare, wa ta'a, da yin da'a, li a'immatil muslimin, ga shugaban musulmai, ga shugabannin musulmai, barrihim, mutanen kirki daga cikinsu, adilai, salihai, muminai, masu takawa daga cikinsu, muna musu da'a, muna musu biyayya, muna jin magana su, muna aikata abin da suke umarni da shi. Wa fajirihim, da ma shugaba mutumin banza. Ba dai musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, eh, ko da mutunan banza ne, duk wani aikin da kwakwalwarka za ta hararo ma aka ce mutunan banza ka hararo, inda yana nan musulmi, to wajibi ka mai da'a, ka ji maganar shi. Manzo Allah ya ce isbir, isma' wa ati, ka saurari maganar shugaba, kai mai da'a. Ya ce wa in darabaka, ko da ya zane ka, ya dake ka, wa akhadha malaka, ya ƙwace ma dukiya. Annabi ya ce ka yi haƙuri, ka je kai mai da'a, kai mai biyayya. Amma yana da cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, za ga mutane suna ganin ai yi ma shugaba da'a kaskanci. Wai har mutum yana alfahari da shi bai da ma shugaba. To shaidan ne shugabanka. Ka ji mutum ya ce shi baya da mubaya'a ga wani shugaba, ka yi ma shaidan mubaya'a kenan. Manzo Allah ya ce man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata mitatan jahiliya. Duk wanda ya mutu yana ganin shi baya da shugaba, baya da igiyar mubaya'a a wuyan shi ga shugaba, manzo Allah ya ce to yayi mutuwar jahiliya, sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke hito na hito da shugabanni, suna kahirtar da su, suna musu zanga-zanga, ba su yarda da shugabancinsu. In ka ga mutum yana irin wannan aƙida, to salaf ɗin shi waɗanda yake koyi da su, khawarijawa, mu'tazila, 'yan shi'a da makamantansu, su ne salaf ɗinka. Amma aqidar ahlus sunnati wal jama'a, wadda Qur'ani da sunna da manhajin magabata ya tabbatar, shine shugaba in dai musulmi ne, mutumin kirki ne ko na banza, za a yi mai da'a, za a saurari maganar shi. Ma lam ya'muru bi ma'siyatillah, matuƙar ba su yi mana umarnin mu je mu saba ma Allah. Idan suka yi umarni a saba ma Allah, na farko ba za mu bi wannan umarnin ba, ba za mu je mu saba ma Allah ba. Amma kuma ba za mu warware mubaya'a ba, ba za mu ce ba shugabanninmu ba ne, saboda sun yi umarni da sabon, sabon ba mu yarda da shi ba, ba mu musu da'a kai. Matukar dai ba su kahirta ba, suna nan matsayin musulmai. In suka yi umarni da sabo, ba za mu bi sabon ba, ba za mu yi ba. Kuma za a yi musu nasiha, nasiha kuma irin ta musulunci, ba irin nasiha khawarijawa ba, ba irin nasiha mu'tazilawa ba, ba irin ta yan shi'a ba. Ya ake ma shugaba nasiha? Annabi ya gaya mana hadisi sahih, ya ce afdalul jihadi, jihadi mafi falala, kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, ka je gaban shugaba ka gaya mai gaskiya. Akwai lokacin da duk muke yin waɗannan maganganu sai su ce a muna cewa ba a yi ma shugaba wa'azi. Wa ya haka? Wani musulmi zai ga wannan magana? A cewa aka yi in za a yi mai wa'azi, a yi mai irin na sunna. Ba ka zo ka hau mimbari ba kana caccaka shugaba gidan rediyo, talabiji, kana tsine mai, ana ma kabbara, Allahu akbar, hani'an laka anta kharijiyun. Ka ɗauki mazhabin khawarij kenan. Mun fahimci wannan? Dan khawarijawa iri biyu ne, khawarij iri biyu ne. Akwai al-khawarijul qa'diyya, khawarijawan da zaune suke, ba su ɗaukar makami, sai dai suke hura wutar, suke cewa kada ku yadda, ya danna kuɗin ƙasa, ya canye kaza, a kwanta ɗin ɗan shi akwai kaza, ya mamaye kaza, ya yi kaza, ya yi, su zuga jama'a wajen jama'a su hito, amma su suna nan zaman su. Aka tambaya al-Imam Ahmad, aka ce da irin waɗannan khawarijawan da wanda suka ɗauki makami, wanne suka yi sharri? Ya ce waɗannan sun yi sharri, don su ke aihuwar masu makamin. Sai an caccaki shugabanni, an tsine musu, an yi musu bakar addu'a, an yi kaza, lokacin da ya jama'a za su kyamace su, har ai zancen su ɗauki makami. To nau'i na biyu na khawarijawa shine alladhina yakhrujuna bisayf, wanda suke hitowa da makami. Da haka duk wanda kaga yana da irin wannan manhajin guda biyu, baya kan manhajin ahlus sunna. Ahlus sunna sun yi kowa gaya ma shugabanni gaskiya, amma a wajensu suke zuwa, saboda mazaje ne. Namiji shine ke tsaya gaban shugaban ƙasa ya ce mai ka ji tsoron Allah, ya ka aya, ya ka hadisi, sannan ya nuna mai bayan riga ya hita. Ma dan ka zo cikin daji ko cikin masallacin ka kayi ta raddi, ka tsine, bai ma san kana yi ba. Ina jihadin naka? Ina ƙoƙarin naka? Za ka su kun mutanen mu ya ku ba yan kuci kuma su ce Allahu akbar, ba na gayin gaskiya, ai wannan bai bari shugabanni. Shikenan sai ka ga yayi ƙoƙari, ya saba ma annabi.
A cikin Musnadul Imam Ahmad, annabi yake cewa idan ɗayan ku yana son ya yi ma shugaba nasiha, ya kama hannun shi ya kaɗaita daga shi sai shi. Jama'a, tsakaninmu da Allah, kamar yadda na sha ba da wannan misali, da za ka yi zunubi ka zo masallaci, liman ya miƙe ce wane wane, kai jiya da dare ka yi kaza, ka ji tsoron Allah, wattaqullah, me za ka ce? To na asiri maka ko wa'azi? Shin ba mu yardan makawunan mu waɗannan ababen bayan mu ba mu da ko jagorancin unguwa, sai mu yardan mu shi ga shugabanninmu? Har ya kai da a yau wai irin masu wannan wa'azin na tsinuwa da zagin shugabanni ana ganin wai su ne zarumai, malamai masu gayin gaskiya ke. Amma da kawo kana irin wannan wa'azi, ya yi shugaba da a daidai don sai a ce kaji su malaman gwamnati. Wani ma ya ce an biyo dare an dunkula ma ne. Wani lokaci ya kai suna malamanmu suna iri-iri suka musu. Sun ce musu ulama'us salatin, sun ce musu ulama'ul karasi, sun ce musu ulama'ul haidi wan nifas, sun ce musu la yafhamuna alwaqi. Ba irin kasa yadda ba su yi wa malamai ba. Malami na gaske shine wanda idan ya zo cikin al'umma talakawa, to zai kasance tare da shugaba, sai ya dinga yi wa talakawa, ya kwantar musu da hankali: ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. In ya zo wajen shugaban, sai ya kasance tare da talakawa, sai ya kare haƙƙinsu, ya yi mai wa'azi, ya tunatar da shi Allah. Ka san da cewa waɗannan bayan Allah da kake jagoranci, Allah zai tambaye ka. Ya karanta mai ayoyi da hadisai, ya tunatar da shi Allah. To amma su mutanen mu, in ma kai wa'azi, so suke sai ka zo ka ce ai jiya na zo wajen shi, na ce mai kaza, na ce mai kaza, sai a ce to malam kai ƙoƙari. To kenan dan su kai ba da Allah.